Masallaci na Juma'a, ɗaya daga cikin masallatan mallakan ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, allati asasaha Sheikh Al-Marhum Ismail Idris bin Zakariya, taghammadahu Allah bi rahmati. Allah ya haɗa mu a cikin wannan masallaci na ƙungiyar Izala, wace marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya Allah ya nufe shi da kafata. Muna roƙo Ubangiji Allah ya ji kan malam, ya gafarta masa. Mataimakin shi na farko, Khalifatul Khairi a Sheikh Muhammadu Nithani Yahya Jingir, muna roƙo Ubangiji Allah ya ƙara masa kariya da taimako da shi da mataimakansa tun daga sama har zuwa ƙasa. Kuma idan ba a manta ba, muna ƙaramar hukuma tamu ta Numan a wannan jiha tamu ta Adamawa mai albarka. Wannan ƙaramar hukuma tamu ta Numan, idan ba a manta ba, muna cikin jagorancin malaminmu a Sheikh Muhammadu Nithani Ali. Muna roƙo Ubangiji Allah ya ƙara mara lafiya, ya saka mishi da gidan aljanna bisa ga ɗawainiya da yake da irin mu ƙananan almajiransa. To wannan wuri malam ya saba gabatar da malamai domin su faɗi wani abu kaɗan daga cikin abin da liman zai faɗa a harshen Larabci na hutuba. Sai Allah ya ƙaddari, wato ko in ce tsautsayi, sai malam ya sa ƙaramin almajirinsa akan ya faɗi kaɗan daga cikin abin da liman zai faɗa a harshen Larabci. To muna roƙo Ubangiji Allah da ya mana dace da alkhairai. Allah ya sanya alkhairi cikin abin da zan faɗa, kalma ɗaya ko biyu mu amfana, ya zama mana guziri domin tafiya lahira mu samu aljanna. Allah ya sa haka. Yau rana ce ta 27 ga watan Rabiul Awwal, hijira tafiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekaru wato bayan hijira 1447. Wannan ya daidai da yau 19 ga watan tara, miladiyar Nabi Isa alaihi salatu wassalam, in sahha dhalik, in hakan ya inganta, shekaru 2025. To Allah ya kaddari malam ya umarce wato liman, ko abin da liman zai kantar da mu yau nukuda ce mai girman gaske, wanda idan mutum Allah ya taimake shi da riƙe ta, ya sanya ta cikin ɗabi'unsa, la shakka, babu makawa, babu kokonto, insha Allah zai samu ribar rayuwar duniya da ta lahira. Wannan nukuda ita ce as-sabru, haƙuri. Idan muka duba kalma ta as-sabru, haƙuri, tana shiga cikin dukkanin komai, domin an halicce ka ne domin ka bauta ma Allah. To a cikin ibada ba za ka tsaye da ibada ba sai ka yi haƙuri. Shi yasa wani shehin malami ana ce mai Salih bin Fauzan ya ba da ma'anan haƙuri ta'arifinsa, yana cewa as-sabru huwa habsun nafsi ani tashakki warida bi qada'illahi wa qadrihi wa adamil ya'si wal qanuti min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana as-sabru, abin da ake ce ma haƙuri gaba ɗaya ɗungurungun ɗinsa, huwa habsun nafsi ani tashakki, shine kama rai ko kama zuciya daga barin raki, kororawa. Ko a cikin mutane idan ga mutum yana yawan raki, yana yawan kai kuka, ai bai da haƙuri ne. Ba wai an ce kai ƙwara ko kuka laifi ba ne fa, amma mai yawaita yi to yana da ƙarancin haƙuri. Habsun nafsi ani tashakki, ka tsara rai daga barin kororawa. Dan abu kaɗan na samun ka, wayyo Allah, kaza kaza, an taɓa ni, mene mene. To mai haƙuri na da ƙarancin wannan. Warida bi qada'illah, sa'annan kuma da yadda da abin da Allah ya hukunta. Idan Allah ya riga ya hukunta al'amari, to shi mai haƙuri sai ya yadda kawai da wurin, bare wahala kansa ba. Amma idan mare haƙuri ne, Allah ya hukunta wani al'amari tsakanin shi da iyalansa ko kuma tsakanin shi da yaransa, ko ya rasa wani ko wani abu mai kama da haka, ko ya rasa dukiya, to fa bare yadda daga Allah ban, zai ce akwai wata maƙarƙashiya.
Saboda babu haƙuri isasshe a cikin zuciyarsa. Allah ya kiyaye. Wa qadrihi, da kuma ƙaddarar Allah. Ƙaddarar Allah ta kasu kashi biyu, kamar yadda malam mai risala ya ce: wal imanu bil qadri khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Mutum ba zai zama mai imani ba sai ya yi imani da kaddara mai kyau da mara kyau, ta alkhairi da wacce ba ta alkhairi ba. Yanzu mafi yawancin mutane an fi yadda da kaddaran alkhairin, sai a ce Allah ya bani kaza, na buga buhun shinkafa kaza, ko na buga kasuwa na samu riba kaza, Allah ya bani kaza. To amma idan ya samu faɗuwa sai ce ai wani ne ya janyo mashi, ai na dan samu akasi, ai da ban sai abin nan a lokacin nan ba, da na bari sai wani lokaci, an samu matsala. Bare san cewa Allah ne ya kawo wannan matsalar ba, bai samu riban ba. Ai da samun alkhairi da samun akasin alkhairi duk daga waye? Daga Allah ne. To wa qadrihi, da imani da kaddara mai kyau da mara kyau, hulwihi, mai zaƙinta, ita ce ta alkhairin ai, wa murrihi, da mai ɗacinta, ta sharri kenan. To idan kai imani da kaddara gaba ɗaya, kai da cewa daga wurin Allah, Allah zai yana iya jarraba ka da komai, ka zama mai haƙuri. Wa adamil ya'si, da kuma rashin yanke ƙauna, wal qanuti, da tsammani, min rahmatillahi ta'ala, daga rahmar Allah mai girma da ɗaukaka. Domin Allah ya tattala ga masu haƙuri lada mai yawa, kamar yadda damu ji insha Allah in lokaci ya ba mu dama. To lokacin da kake haƙurin nan da iyalanka, ko lokacin da kake haƙuri da abokan kasuwanka, ko lokacin da kake haƙuri da maƙotanka, ko lokacin da kake haƙuri da yaranka, ko lokacin da kake haƙuri da sauran al'umma, to baka cire tsammanin cewa Allah zai baka ladan wannan haƙurin ba idan ka koma zuwa gare shi ranar gobe kiyama. Duk inda wuri ya kai wuri, kana nan kana jira tsammanin cewa fa wannan haƙurin da kake yi ba zai tashi a banza ba. Kar mutum ya ce ai na yi na yi na gaji ne. A'a, ai ka gaza ne a tsakiya. Domin annabi cewa ai innan nasara ma'a sabr. Duk wata nasara da ka sani ana samun ta a duniya, to sai an yi haƙuri a same ta. Idan baka yi haƙuri ba, wallahi ba za ka samu ba. Ba a wani banza.
Da yawan mace-mace. Amma duk wani abu Allah ya ce wa Bashir
Yi bishara ga masu haƙuri idan haka ya faru, su kan suna da lada mai girma. Alladhina idza asabatuhum musiba, sune idan wata jarabawa ta same su ta musiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce mu dai ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Ba su jingina wannan musiba ga kowa ba sai ga Allah, ba su jingina wannan mutuwan ga wani ba sai ga Allah, ba su jingina wannan rasawan da suka yi na dukiya ga wani ba sai ga Allah. Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim rahma. Irin wayannan mutane suna da wasu irin gafara da addu'o'i da Allah subhanahu zai musu na rahama. Wa ulaika humul muhtadun, kuma su ne shiryayyu daga cikin bayi. Allah ka samu daga cikin su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mana mi koyi da shi cikin Alkur'ani, inda yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Babu wanda da mi koyi da shi da ya wuce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To annabi ya rayu cikin haƙuri. Idan muka duba kissar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zama annabi bayan shekara 10, bayan rasuwan baffansa Abu Talib, bayan rasuwan matansa Khadija bintu Khuwailid, ya tafi zuwa Ta'if wurin ƴan uwan mahaifiyarsa Aminatu bintu Wahab domin ya kira su zuwa ga addinin Allah. Bayan ya zama annabi da shekara 10, ya je a garin Ta'if, sai da ya shekara 10 kuma a garin Ta'if, lokacin ma kafin a yi hijira a dawo garin Madina. Ya shekara 10 yana kiransu akan su bauta ma Allah, su daina bautan gumaka, amma babu wanda ya amsa masa ya imani da shi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya gaji ya juyo zai koma garin Makka. A hanyar shi ta dawowa garin Makka, ya haɗu da wani bawan Allah Nasrani wanda yake Banasari. Wasu malamai suna cewa wato shi ba ma wani mutum ne mai girma ba, kaman mahidimci ne ga su, kaman irin mai musu hidima. Ikon Allah, kawai sai ya karɓi musulunci a wurin Annabi Muhammad sallam, amma a hanyar ta dawowa. A wannan hanyar ne kuma ya samu musuluntan wasu aljanu su bakwai da Allah ya ba mu labarin su cikin suratul Ahqaf: wa id sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin. A wannan dawowar ne ya haɗu da musuluntan wayannan aljanun su bakwai, amma a garin Taif bai samu musuluncin ko ɗaya daga ciki, kuma ya tsaya tsawon shekara 10. A wannan yanayi Allah ya ciro mai mala'ikan da yake mallakan duwatsu a duniya akan ya je ya yi ma annabi da'a, duk abin da ya ce, duk abin da annabi ya ce yayi yayi. Wannan mala'ikan ya zo ya samu annabi Muhammad sallam, ya ce ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, Allah ya aiko ni zuwa gare ka akan in maka da'a. Shin kana so a ɗauki duwatsu a kifar da wayannan mutanen garin Taif ɗin, a dagargaje su? Annabi ya ce a'a, ista'ani bi rabbi, Ubangiji na ya dan dakata mu, la'alla Allah an yakhruja min aslabihim man ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Sallallahu alaihi wasallam. Ta iya yiwuwa a samu daga tsatsansu, in su ba su musulunta ba suka musulunci, ta iya yiwuwa a samu daga tsatsansu ko jikokinsu ko 'ya'yansu, Allah ya fitar da wannan zai bautata masa, ya yi imani da shi, bari haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Kuma an samu. Da annabi ya gaza haƙuri ya ce halakar da su, da a samu? Ba za a samu ba. Abin da annabi yake faɗa shi yana kai matsalan ma zuwa gare shi ne. A lokacin kawai shi yana cewa Allahumma ashku da'afa quwwati wa qillata hilati ala qaumi wa hawani ala nas ya arhamar rahimin. Yace ya Allah, gare ka nake kai kukan rauni na. Shi gani yake kaman a'a, wa'azin ne kaman bai iya yanda kaman da su gamsu ba. Dan Allah ku ji, akwai wanda yake annabi fasaha? To amma shi yana dawo da matsalan kaman akan shi ce, kaman ba su ne da matsalan ba, kaman a wurin bayanin ne kaman ya gaza musu wani abu, shi sa ba su gane ba. Sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah, gare ka nake kai rauni na, wa qillata hilati, da kuma ƙarancin hikima tare da barata, wa hawani ala nas, da kuma rauni na akan wayannan mutane nawa, ya Allah, ya arhamar rahimin, ya kai mafi jin kan masu jin kai. Shi yana ganin kamar matsalan mata shi ne sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya tabbatar mana da haƙurin shi ne yasa Allah ya tattala mushi al'umma, domin an bar garin Maka mutane tsiraru ne wanda suka yi imani, amma da aka dawo fatuhu Maka sai da aka zo da musulmai 10,000. Shi sa Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahaman da Allah ya maka ne na tausayawa suka taru a gefenka suka yawa. Walau kunta faddan, da ka kasance sayyi'ul khulqi, shine faddan, mai mummunan ɗabi'a, baka da haƙuri, ghalidul qalbi, qasil qalbi, mai watan kausassan zuciya, baka iya daura abu idan aka maka, lam faddu min haulika, ai da sun watse, da sun barka, da ba su tare da yawa a gefen ka ba. To yanzu kai waye kai da maka laifi kace ba za ka yafe ba? Wani matarsa ma sai an kai ruwa rana kafin ya yafe mata. Wani idan suka samu matsala da dan uwansa sai an tara mutane kafin ya haƙuri. Wanda ya fika annabi Muhammad sallam an masa abin da ya fi naka kuma yayi haƙuri.
Wallahi ana da wannan matsalan a cikin rayuwa yanzu. Wani sai ga ya shekara 1 ko wata 2 baya magana da dan uwan shi, kuma dan matsala kaɗan, rashin haƙuri. Allah ƙara mana haƙuri. To annabi yana da haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba kuma tarihin annabawa da suka zo bayansa, su ma masu haƙuri ne. Allah ya ba mu labarin cikin Alƙur'ani da ganin sotu Ibrahim, yake cewa wa malana, suka ce wa malana Allah na tawakkal ala Allah wa qad hadana subulana wala nasbiranna ala ma azaitumuna wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Ku duba fa, manzannin Allah fa suke wannan magana fa, suke cewa malana Allah na tawakkal ala Allah, babu abin da yake gare mu akan kawai, babu abin da muke da shi illa mu dogara ga Allah kawai. Wa qad hadana subulana, hakika Allah ya shirya da mu zuwa ga tafarkin da muke kai na shari'a yanzu. Ba mu muka zaba makan mu Allah ya shirya da mu ba, ai duk annabawa shiryayyu ne ai. Suka cewa wala nasbiranna ala ma adaitumuna, za mu yi haƙuri akan cutar wanda kuke mana ku mutanenmu. Annabin Allah, manzon Allah ya ce zai yi haƙuri akan cutar da shi da ake kai ka ce ba za ka yi haƙuri ba dan an cutar da kai? Kai waye kai? Kai kenan ba za a cutar da kai ba? Kai kenan ba za a maka laifi ba? Kai kenan matarka ba za ta maka laifi ba? Kai kenan makocinka ba zai maka laifi ba? Kai kenan abokan harkanka ba za su maka laifi ba? Annabi, manzannin Allah sun ce an cutar da su kuma sun ce za su yi haƙuri. Kai ka ce ba za ka iya haƙuri ba, abin aibu ne a kanka, arun alaik, aibi ne a kanka ya kai bawan Allah, ka ce ba za ka iya haƙuri ba. An cutar da kai ka ce ba za ka iya haƙuri ba. Annabawan Allah sun yi haƙuri, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri akan cutar da ake musu, amma kai ka kasa haƙuri. Suka ce wala nasbirana ala ma adaitumuna wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Almutawakkiluna ala Allahi yatawakkalu. Su masu dogaro na haƙiƙa to ga Allah suke mai da al'amuran su, ba su mai da al'amari zuwa ga kowa sai ga Allah. Shi isa wani bawan Allah ana ce mai Imamu Ghazali ya kawo kissan wani bawan Allah, wato cikin littafinsa Ihya Ulumuddin, yana kawo kissan Annabi Isa alaihi salam da mutanensa ya suke yi. Annabi Isa ya ce qad qila lakum min qabl inna sinna bis sinni wal anfa bil anfi. Yace hakika an faɗa muku kafin in zo ko akwai kisasi, idan mutum ya katse ma wani hanci shi ma a katse mishi, in mutum ya karya ma wani haƙori shi ma a karya mishi haƙori. Yace wa ana aqulu lakum la tuqawamu sharra bi sharri. Yace ni ina karantar da ku, ina faɗa muku kada ku riski, kada ku rama sharri da sharri. Yace bal ba haka ba, idza daraba khaddaka al-ayman, idan wani ya zo ya mari kuncinka na dama, ya ce fa hawil ilayhi khaddaka al-aysar. Da Allah ku ji fa, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan wani haka kana zaune kawai wani ya zo ya mari kuncinka na dama, ya ce ka juya masa na hagu ka ce ya mara, kar ka ce da aka rama. Wa idza akhadha minka rida'ak, idan ya ɗauki riganka ya ƙwace ya maka fin ƙarfi, fa atihi izara, ka ɗauki wannan ka bashi, kar ka ce da aka fada da shi. Zamanin Annabi Isa alaihi salam suna neman fada? Ba sa neman fada. Shi yasa ran tashin alkiyama Allah subhanahu wataala ƙarƙashin ayan da take bayani akan ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala, galiman ya zo inna Allaha ma'as sabirin. Ibn Kathir da ya zo yake bayani akan wannan aya sai ya ce ran tashin alkiyama Allah zai wakilci wani mai kira daga cikin mala'iku, sai ya ce aina sabirun, ina ku masu haƙuri? Fa yaqumuna, sai su tashi. Allah ya sa lokacin mu tashi da su. Ina masu haƙuri da rayuwarsu, ina masu haƙuri da juna, sai su tashi. Allah ya sa muna cikin su. Suna tashi a lokacin sai Allah ya ce musu udkhulul jannata bighairi hisab, ku je ku shiga aljanna ba tare da an muku hisabi ba. A wannan lokacin sai su kama tafiya kawai da su shiga hanyar aljanna, sai mala'iku su riske su. Suna riskan su sai su ce ila aina ya bani adam, ina kuke, ina da kuka fuskanta ya ku dan yayan Adamu? Suka ce aljanna, zuwa aljanna. Ha, sai mala'iku su ce qabla hisab, kafin kuma ai hisabi ku ce da ku je aljanna. Su ce na'am, kware kuwa Allah ne ya ce mu tafi. Sai suka tambaye wayannan mutane, to wa ma kuntum taf'aluna fi dunya, me kuka je kuna aikatawa a gidan duniya? Suka ce kunna nasbiru, mu masu haƙuri ne. Fa kaifa kana sabrukum, to ya hakurin naku ya kasance? Sai su ce ai sabarna ala ta'atillahi wa sabarna amma asiyatillah, mu muna haƙuri wurin yi ma Allah da'a, kuma muna yin haƙuri wurin barin sawa ma Allah. Mala'iku ne su ce antum kama qultum, kware haka kuke kamar yadda kuka faɗi kanku haka kuke. Udkhulul janna, ku je ku shiga aljanna, daman taku ce. Fa ni'ma ajrul amilina, ma da ladan masu yin aiki.
Shi sa a ƙarƙashin wannan ayar aka ce shine ma'anar cewa inna Allaha yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah je cika ma masu haƙuri ladan su ba tare da ya musu hisabi ba. Ma'ana za a ce su shiga aljanna ba sai an duba aikin su ba. Ya kai mai rashin haƙuri ga iyali, ya kai mai rashin haƙuri ga iyalai, ya kai mai rashin haƙuri a wurin kasuwa, ya kai mai rashin haƙuri da maƙota, ya kai mai rashin haƙuri da yan uwa abokan zaki, ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri akwai lada ranar gobe kiyama da ka shiga aljanna ba tare da maka hisabi ba. Ubangiji Allah ƙara mara mu albarka. Galiman ya taho saboda wato wannan nukuda ce mai faɗi. Abinda Allah ya kaddar muka faɗa dai Allah ka ba mu lada, inda aka samu kuskure Allah ka mana afuwa ka yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.